Bismillahir Rahmanir Rahim. Zumuncin mu a yau. Kashi na 36.
Yo ko momi ma bata gaisarwa bare ni? Jiya momi 10 miss call ta yi mata bata ɗauka ba, amma ina jiyo muryarta da Hafizu suna waya. Kin ga laifinta? Rauda ta faɗa tana hararan Musaddiq. Zai yi magana Faida ta riga shi da cewa, "Haba aunties, ku yi haƙuri please. Maybe amaryar mu kunya take ji, don Allah ku yi mata uzuri." Musaddiq ya ji daɗi har cikin zuciyar shi. Da tunanin sa Faida shigarwa Nadiya ta yi. Bai san duk yana daga cikin parts of the plan ba. Thank you, my sister, don Allah ki fahimtar da su. Kar ka damu dear, za su fahimta. Amma kai ma ka ɗan fahimtar da ita. Ka san baka da kamar 'yan uwa da mahaifiyarka. Ouch! Faida ta faɗi cikin siririyar murya. Na barka a tsaye kuma dawowarka kenan. Mu je ne raka ka ɗaki da kayan, sai ku fito ku yi dinner da amarya. Da sauri Nadiya ta yi sama ta murɗa ƙofar ɗakinta ta shige. Mamakin yadda aka yi wa ɗakin gyara na musamman ta yi, hawayen da ke shirin sako mata suka kafe. Zanin gadon da aka canza ma kaɗai abin kallo ne. Did you like it? Wai kuwa ta kalli Faida ta shigo haɗi da jeho mata tambayar. Wani irin kallon zaki sani ta gani a cikin idanuwanta, wanda ya sa ta saurin kauda idanta ta wuce cikin bayi. Tana jiyo muryarsa da Musaddiq a cikin ɗakin suna dariya yana yaba ƙoƙarinta. Shi bai ɗauki hakan da yake yi a komai ba, saboda ya san matsayin da ya ajiye Faida. Yana dai biye mata ne dan baƙonka annabinka. Baya son abin da za ta gaya mata wulaƙanci. Hular kanshi ta cire haɗi da shige mishi sosai. Cikin wata iriyar murya ta ce, "Zan iya taimaka maka kai wanka?" Hannunta ya cire kan button ɗin rigar shi ya ce, "No, never mind. In na shirya za mu fito." Gefen fuskar shi ta shafo ta ce, "Okay dear, sai ka fito." Ya gyaɗa mata kai cike da ƙosawa. Tana fita ya saki ajiyar zuciya ya wuce bayin. Kukan da ya tsani gani shi ya same ta tana yi bilhaƙi. Bayan ta ya rungumo ya ce, "Sorry baby doll, sa'an ta ba su san wace ce ke ba. Na san ba za ki iya gaishe su ba, ki yi haƙuri kin ji?" Fusge jikinta ta da ƙarfi ta ci gaba da kukan da take yi. Ɗaukar ta ya fito da ita daga bayin ya dire ta akan gado. Yadda take kukan yana matuƙar taɓa mishi zuciya. Zaune da ita ya haɗi da rungume ta sosai a ƙirjinsa yana rarrashinta. Sai da ya ji ta fara ajiyar zuciya alamun tsayawar kukan, sannan ya ɗago fuskar ta ya share mata hawayen. Wannan kukan na shagwaba ne ko na jin daɗi? Faɗa min. Ya ƙarashe cikin tsokana. Ni ma ban sani ba. Ta faɗa tana turo bakinta gaba. Bakinsa ya ɗora akan nata ya mata light kiss ya ce, "Kin sani mana, da biki shiru ba ko? Ɗaukar ki zan yi in kai ki gurin sa'anta sai sun baki haƙuri da kansu." Zaro ido ta cike da tsoro tana niyyar yin magana ya riga ta. Ki yi haƙuri. Please ko yaya ne ki dinga gaishe su. Aunt Mommy ko bata kira ki ba ki kira ta, ko ba komai mahaifiyarki ce. Dan ne kuncin da ya taso mata ta ne yadda suka juyar da maganar. Babu ranar da ba za ta kira Momi ba da Mami. Sai dai Mami ta ɗauka, Momi kuwa san ba ta ɗauka. Sannan su kuma mugun tsoron su ke hana ta fitowa inda suke. Bata san me ya kisa ba saboda ta yi yarinya ta sani. Amma a cikin shawarwarin Hajiya Zubaida ta sama wa kanta mafita. Kwantar da kanta ta yi a ƙirjinsa ta ce, "Ka yi haƙuri yayana, insha Allahu zan gyara." Limshe idon shi ya sake kankame ta ya ce, "Shi yasa nake son ki sosai sosai." Haka ya shiga likita ta da kalamai masu daɗin sauraro. Bata gama tabbatarwa kanta tana son shi ba sai da ta ga yadda Faida take mishi. Ya zame mata dole ta dage, in ba haka ba tana ji tana gani Faida za ta yi sanadiyar raba su. Murda ƙofar ta haɗi da shigowa ba tare da sallama ba. Aiko ta yi gamo. Da yadda ta same su sai da ta yi da na sanin shigowa ɗakin. Wani irin kishi ne ya taso ya tokare mata zuciya. Ji take yi kamar ta shaƙo Nadiya ta kashe ta kowa ya huta. Da ƙyar kafarta ta iya ɗaukar ta ta fita waje tana ta share ƙwalla. Ganin haka yasa su Anti Radiya zagaye ta suna tambaye ta ko lafiya. Ta girgiza kai ta ce, "Aikin nan da kamar wuya, mun yi kaɗan mu raba wannan auren. Wannan aikin mutum ɗaya ce kawai za ta iya shi. Uwa, mahaifiya ce kaɗai ke da wannan ƙarfin. In har da sai kuna son raba su to sai kun sa mahaifiyarku ta zo. Ni ba zan iya ganin takaici ba." Tana kaiwa nan ta wuce ɗaki ƙirjinta kamar zai faɗo. Assalamu alaikum. Aminu wa alaikum salam. Shamsuddin ne yau a ofis ɗina? Har ƙasa ya tsuguna ya gaida Daddy. Tashi tashi, ga guri ka zauna. Kuna nan lafiya? Shamsu ya so sake ya ce, "Lafiya lau Daddy." To madalla, ai haka muke son ji. Cike da kunya Shamsu ya ce, "Dama na zo kawo maka katin bikina ne, jibi insha Allahu za a ɗaura." Duk da abin ya so ran Daddy sai ya danne ya ce, "Masha Allahu, ai ko ban ji ba. Kai na taya ka murna, Allah ya kai mu ya sa a yi da mu." Da baibayi Shamsu ya shiga ya ce, "Ka yi haƙuri Daddy, wallahi ban da option ne." Nan ya bashi labarin duk abin da Radiya take mishi. Sannan ya ɗora da cewa har yanzu tana Lagos gidan Musaddiq bata dawo ba. A gigice Daddy ya ce, "What? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Tabɗijan.
Na gode sosai, Shamsu. 200,000 Daddy ya ciro a drawer ya ce, "Don Allah kai accepting wannan a matsayin sadaki." Sosai Shamsu ya tausaya mishi, kuma ya ƙara ninka girman shi da yake gani. Wace ce mami wannan sunan? Daddy ya tambaya yana zana takardar da ke gaban shi. Hajiya Martai, ƙawata ta Maiduguri. Wacce take zuwa ta kwana min duk sanda wani sha'ani ya tashi? To sai aka yaya. Dama mijinta ne ya mutu a Sokoto, gobe da wuri za a yi jana'iza. Ayya, to Allah ya mishi rahama. Sai kin dawo. Cike da murna momi ta ce, "Na gode ƙwarai, ka fitar da ni kunya." Da ida kawai ya bi ta ta shige ɗaki. Tiket ɗin jirgin da Malam Ali ya kawo mata ya juya, ba zai taɓa hana ta ba, so yake ga gudun ruwanta. A gurin ya bar tiket ɗin ya miƙe ya fita waje yana mamakin irin halayyar 'ya'yan shi. Raliya ya kira a waya ta tabbatar mishi da ita tana gida, yanzu ma za ta zo gidan. Kashe waya ya kira Rima, cike da mamaki ta ce, "Wallahi Daddy ba ni da masaniya. Yanzu Radiya tana gidan Diku? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un." Kwantar mishi da hankali ta yi, ta kuma tabbatar mishi yanzu za ta kira ta da sa ta ta koma gida. Kar ki damu Rima, mahaifiyar kuma ta shirya tafiya, ki bar su kawai. So nake in ga gudun ruwansu. A sanyaye Anti Rima ta kace waya ta faɗa wa Papa abin da yake faruwa. Duk abin da take yi a kunnen Hilal da ke gaban system ɗinsa. Ina ta ajiye assignment ɗin da take yi ta dawo kusa da Anti Rima ta bata duk labarin da ta kunso daga gurinsu. Ta kuma ce sun ce ko sati 2 ba za ta yi a gidan ba. Wallahi mantawa ne ban faɗa wa yayi Hilal ba. I'm very much sure Nadia na cikin matsala. Ya kamata a taimaka mata ASAP, mom. Hilal ya rufe system ɗinsa ya miƙe ya nufi sama. Lambar Musaddiq ya nema sai da ya kira su uku sannan ya ɗauka. Yadda ya ji muryar shi ya tabbatar mishi da abin da yake ji. Dan a lokacin sun gama zagin Nadiya kenan saboda ta shiga kicin za ta yi abinci. Hilal bai wuta wata ba ya kashe wayar. Lambar Nadiya ya kira. Tana tsaka da kuka lokacin. Da tunaninta Zainab ce dan ita ce take kiranta kullum da wayar Hilal. Cikin muryar kuka ta ce, "Zainab, kuna nan lafiya? Za ki ji murya ta haka, mura nake yi sosai. Ki gaida sa anti." Tana kaiwa nan ta kashe wayar. Wani abu ya ji ya taso mishi. Tuni ya cire Nadiya a ranshi a matsayin macen da yake so, amma tana nan makale cikin ranshi a matsayin jinin shi, wacce ke yawo a dukkan sassan jikinsa. Take ya buga waya don neman visa. Ya yi wurgi da waya saboda ɓacin rai, dan sun ce sai nan da kwana 3 zai samu saboda jirage sun tafi hutu. Safa da Marwa ya dinga yi a cikin ɗakin yana jin kamar ya tsuntsuwa ya gan shi a Najeriya.
Yana hango ta ya nufo inda take da sauri cike da murnar ganinta. Ya san zuwanta zai sa su Anti Radiya su bar mishi gida, ya samu sakewa da matarsa. Bai san komai daga gurinta yake fitowa ba. I missed you a lot, mommy na. Missed you more little. Cewa ne bari in zo in ji ko laifi ne wa Nadiya har yanzu ba ta ɗaukar wayata.
Nan take wani abu ya ɗarsa a cikin ransa. Ko dai da gaske ne da sa'an da ke cewa saboda yana tsananin santa ne yasa ba ta girmama mahaifiyar shi da ƴan uwan shi. Ya hango yadda Faida take musu biyayya. A ran shi ya ce, ina ma a bar son shi ce da ƴan uwan shi a haka. Kawo da abin ya daga ransa ya ce, "Sorry mommy, wayar tana da matsala ne, kullum sai ta ce in gaishe ki." Au, to madalla, mu je in ga gidan ɗana. Gaskiya Little, na yi matuƙar farin ciki da auren nan da kai. Ka ga yadda ka canza? Tsaki yayi ya ce, "Don Allah mommy ki ce Anti Radiya ta koma gida." Cikin dabara ta ce, "Dama Radiya bata tafi ba? Kar ka damu, tunda na zo tare zan sa ta a gaban mu tafi, a baka ka huta da amaryarka." Cike da jin daɗi ya buɗe motar ya shiga ya tada suka tafi. Cike da shauƙi yake hango su Anti Radiya sun bar mishi gida shi kaɗai, daga shi sai matar shi. So yake ya bata kulawa ta musamman wanda zai manta da ita duk wani ɓacin rai da ta shiga daga farkon amarcin su. Wani irin santa yake ji har cikin ɓargon shi. Bai san dalilin da yasa kullum yake jin ta kamar ana daɗa rura wutar soyayya ta a cikin jininsa ba. Ko yana tare da ita jin shi yake yi a sama. Kamar su su biyu ne kaɗai halitta a duniyar. Murmushi ya haɗi da ƙara motar gudu. Yana fakin ta ce, "Wash, yunwa. Da fatan an yi min abinci." Baki da matsala momi. Nadiya ta yi miki abincinta mai daɗi. Nuna mishi jin daɗinta ta ce, "Yayi ɗan albarka." Gabaki ɗaya suka gauraye gidan da ihun kiran sunan momi. Kallon gidan ta cike da jin daɗi ta ce, "Masha Allah, gida yayi kyau little. Allah ya kawo min jikoki su ta yawo a gidan nan sai ya zama complete." Dariya yayi sosai yana duban ta inda zai ga rabin rayuwar shi. Hango ta yi cikin hijabi tana sakowa daga sama. Fuskar na ɗauke da murmushin nan nata mai kyau. Gaban momi ta zo ta tsona ta gaishe ta. Momi ta ɗago ta cike da kisa ta rungume ta tace, "Mun same ku lafiya?" "Lafiya lau momi, ya hanya?" "Hanya ba daɗi, mu je in huta sai in ci abinci." "Ki fara cin abincin momi." Faida ta faɗa tana riƙe mata hannu. Kyafta mata ido Anti Radiya ta yi, wanda hakan yasa ta gane abin da suke nufi ta nufi dining ta zauna. Musaddiq ya zauna a gefen ta ran shi wasai. Ya san momi za ta ji daɗin girkin matar shi, wanda sai da aka kai ruwa rana kafin suka bata ta shiga ta yi.
Ƙanshin da ya karaɗe gurin ya sa Momi faɗin, "Masha Allah, na yi missing abincin ki, Nadiya." Marmashin jin daɗin kalaman Momi ta yi, duk wani ɓacin rai da take ji sai ta ji ya gushe cikin zuciyarta. "Shinkafa zaki ci ko tuwo?" Farida ta tambaya tana buɗe warmers ɗin. "Saka min tuwon." Malmala biyu ta zuba mata, sannan ta buɗe miya ta fara karto ƙasan da serving spoon tana zubawa. Kallon kallo Radiya da Rauda suka shiga yi wa juna. Kafin su yi magana Momi ta ce, "Samun naman mana. Babu a cikin nan, sai dai ko a stew." Farida ta buɗe stew ɗin ta fara zakuɗawa, nan ma ba nama. Hankalin Nadiya ba ƙaramin tashi yayi ba, don ta san ta yi miyarta da naman saniya, ganda har da na kaza. Wata siririyar ganda Faida ta ɗauko cikin stew ɗin ta ce, "Luckily an samu pomo." Momi ta ja kujerar ta miƙe haɗi da cewa, "Na gode, yunwan ma bata dame ni ba. Faida, zo ki siyo min nama a waje." Tana kaiwa nan ta ce, "Ina ne ɗakin da zan kwana? Ko akwai BQ? In akwai a kai ni can, in ya so da safe sai in nemi hotel, kan takurawa Little da amaryar shi." Ta yi maganar fuskar ta ɗauke da murmushi. "Wallahi ke da gidan ɗinki babu abin da zai sa ki kwana a hotel." Rauda ta faɗa tana hararar Nadiya da Musaddiq. "In ba rashin sanin darajar na gaba ba, ki ɗauko tafiya tun daga Kaduna hannan, amma ki tarar da abinci lami? Tsiyar 'ya'yan talakawa fa kenan. Ba su san inda suke nuna makonsa da tattalinsu ba, Allah ya kyauta." Radiya ta kama hannun Momi ta ce, "Yi haƙuri Momi, mu je sama ki huta, yanzu sai na miki farfesu." "A'a, kar ku damu, ku yi mata uzuri. Ina ga ko ta ga naman ba yawa ne." Gaban Nadiya ta je wacce ta na gaban hijabinta ya jike da hawaye ta ce, "Daina kuka ya albarka, in ban ci nama yau ba gobe zan ci." Sake sun kuyar da kai Nadiya ta yi, tana jin wani irin zafi a cikin ranta kamar za ta mutu. Tana jin su suna maganganun su har suka haura sama. Kallon Musaddiq ta yi, wanda shi ma ita yake kallo, idanunsa sun yi jawur. Ya rasa inda zai sa abin da ya gane wa idon shi yau. Ya jira ta kare kanta amma bai ji kalma ko ɗaya daga gare ta ba. "Ashe haka kike?" Shi ne tambayar da zuciyarsa take watata. Bai taɓa tunanin rashin girmama mahaifiyarsa ya kai har haka a gurinta ba. Ganin irin kallon tuhumar da yake mata ne sa ta takowa inda yake. Tsananta kukanta ta yi, wanda a lokacin yake ganin shi kamar na raini, dan ta san baya son ganin hawayenta. "Kayar, please Nadiya," ya katse ta haɗi da ɗaga mata hannu. Juya ta ta ruga da gudu ɗaki tana kuka mai sauti sosai. Tana ganin sanda suka arta ciki a guje suna dariya. Wai, lalle Faida akwai kaifin tunani. Dama ta ce ke kaɗai ce zai ga an taɓa ya hasala. Shh. Faida ta faɗa tana rage murya. "Ba za mu taɓa kuskuren mai da maganan nan ba sai ranar da aiki ya cika. Mistake kaɗan zai iya wargatsa efforts ɗinmu." Gabaki ɗayansu suka kama bakinsu suka yi gum, suka ci gaba da zaman tagumi suna jiran shigowar Musaddiq. Sosai suka ingiza zuciyar shi. Momi na tausarsa tana hawayen munafurci ta ce, "Ni ban san me na yi wa Nadiya ba. Iya ƙauna na nuna mata. Ai kowa ya san ajizancin ɗan adam, da sai ta zo ta bani haƙuri." Naman da ya siyo mata ya ajiye, ya tashi rai a ɓace, na jin har a lokacin bata je ta ba Momi haƙuri ba. Ko da ya shiga ɗakin kasa yi mata magana yayi, ya faɗa bayi don watsa ruwa. Kukanta da yake ji har a cikin bayan shi ya sake dugunzuma zuciyar shi. Ita daɗi ne ma ya mata yawa. Ita ce ta yi laifin kuma ita take kuka. Yana fitowa ya sa kaya ya ɗauki fulo ya kwanta akan kujera haɗi da toshe kunnuwan shi. Ta fi awa tana kuka bai kula ta ba, shi ma na zuci yake yi. Ita kaɗai ce duk duniya za ta yi mishi abin da ta yi masa ya ƙyale ta. Da rashin fushinsa yakan yi action akan mahaifiyar shi don yana matuƙar ƙaunata kamar yadda take ƙaunar shi. Da ya ji kukan ya ƙi ƙarewa ya miƙe ya dawo inda take. "Ko za ki je daga waje ki kukan? Kin san daɗi ya maka yawa babu abin da ba za ka yi ba." Kalaman shi sun sosa mata rai sosai ta ce, "Ka sake ni sai in tafi can wani gurin in yi kukana." Kan shi ya juyar gefe, zuciyar shi mai haƙuri ta ɓaci matuƙa. Murya a kausashe ya ce, "So biyu kenan kina furta min wannan kalmar don kin ga ina son ki. Kuma kina ganin ba zan iya rabuwa da ke ba shi sa kike threatening ɗina da ita ko?" Cikin kuka sosai ta ce, "Ni dai ba zan iya ba. Gara kawai mu rabu ko." Wani mugun mari ya ɗauke ta da shi haɗi da shaƙe mata wuya. "Gara in kashe ki ni ma in mutu da kalmar da kike so ki kashe ni da ita." San baya ko gani yadda ta riƙe hannun shi tana kakari, saboda yadda idanuwansa suka rufe da ɓacin rai da hawaye. Sai da ya ji tana wani irin kuka kamar mage ta sha damƙa, sannan ne jikinsa ya sanyi ya sake ta, ya zauna a gurin yana rusa kuka. "Me yasa kike son bari na, Nadiya? Me yasa? Me yasa kike son gasgata mafarki na?" Duk da wuyanta na mata makaki, hakan bai hana ta sakowa inda yake ba. Ta san bata kyauta ba. Duk ɗan halak abin da zai yi kenan idan ya ga abin da ya faru yau. Wani ma zai yi fin haka. Cikin jikin shi ta shige kamar mage, ta kwanta haɗi da rungumo wuyan shi ta ce, "I'm so sorry, dan Allah ka yafe min." Wata irin runguma ya mata kamar zai mai da ita cikinsa ya ce, "Dan Allah kar ki rabu da ni. No matter how hard things are, please my love." Bata amsa masa ba, ta yi ƙoƙarin sanya bakinta cikin nashi don kwantar mishi da hankali. A wannan daren da su Momi ke kwance cikin farin cikin fara samun nasara, A wannan daren ne su kuma ma'aikatan suka sake samun shakuwa mai ƙarfi a tsakaninsu, wanda suke ganin idan har wani abu ya yi sanadin rabuwarsu, to fa za su iya rasa rayuwarsu. Washe gari tun ƙarfe 6 na asuba Nadiya ta shirya Momi breakfast mai rai da lafiya, haɗi da farfesun kaza. A ƙofar kicin ɗin ya tsaya yana kallon ta cike da shauƙi. Sai lokacin ya sake tabbatar da jiya matsala aka samu. Haɗe komai ta yi cikin warmers, tana wanke hannunta ta ji ya kwanto a bayanta. Murmushi ta yi ta ce, "Yau dan Allah ka siyo min kunun tsamiya, sai a dama wa Momi, ka san tana son karyawa da shi." Limshe idanuwansa yayi ya ce, "No, mu je ki huta, gobe sai ki mata kunun." Gyaɗa kanta ta yi ta ce, "Ko dai kai ma yunwa kake ji?" Ɗaukar ta yayi ya ce, "Sosai ma, amma kin san bana karyawa da wuri." Ɗauka ta baya maka wuya. Abinci zan fara ci ni ma in yi adding weight, yadda in ka zo ɗauka ta za ka yi ta nishi. Dan Allah ka sauke ni kan wani ya fito ya gan mu. Tafiya ya fara yi ya ce, "In ma an gama ai da matata aka gani, ni bacci nake ji, mu je ki taya ni." Sun kusa step ɗin ƙarshe Momi ta fito daga ɗakin da ta kwana. Ƙoƙarin sauka Nadiya take yi ya sake riƙe ta yana dariya. Wai kunya ki take ji. Nadiya ta rintsa ido ta ce, "Dan Allah ka sauke ni." A hankali ya sauke ta ya ce, "Good morning ma." Cike da danniyar mai da ɗanta bawa da ta ga Nadiya ta yi ta ce, "Morning my dear." "Ina kwana Momi?" Nadiya ta faɗa bayan ta tsuguna ƙasa. "Lafiya ƙalau Nadiya, ya gajiyarki?" "Ba gajiya Momi. Ga breakfast can, ko nan zan hawo miki da shi?" "A'a, bashi a can, zan fi jin daɗin karin a can." Gefe suka matsa don bata guri, ta wuce tana tunanin ta inda za ta bullo musu. Ya zame mata dole ta yi abin da za ta yi yau zuwa gobe, don jibi za ta wuce. Ranar throughout Nadiya bata ba su wata ƙofar da za su yi complain ba. Ko me za ta yi a takatsantsan take yin shi, saboda ba ta son abin da zai ƙara sanya mijinta cikin ɓacin rai. Duk yadda Faida ta so takala ta ƙi yarda ta kula ta, don ba ta da lokacinta. Cikin dare suka tashi suka shirya ƙulle-ƙullen su. Sannan daga can wani ɓangare da ba su da masaniya ana taimakawa aikin su. Kamar kullum yau matan ƙarfe 3 saura ta farka don yin sallar nafila. Wata iriyar kasala ce ta sako mata wacce ta hana ta barin kan gadon. Zaune tai tana gyangyaɗi har 4 ta gota. Da ta gaji da gyangyaɗin sai ta janyo fulo ta kwanta da ris. Bacci mai nauyi ya gaba da ita. A kunnenta aka sallame sallah a masallacin da ke kusa da su. Miƙewa ta yi jiki babu ƙwari ta nufi bayi don yin alwala. Sai da ta yi minti 10 akan toilet tana bacci, sannan ta buɗe ido da ƙyar, ta yi tsarki ta miƙe ta kunna famfo, ta yi alwala kamar mai tsoron taɓa ruwa. Ko da ta fito daga bayan zama ta yi akan kujera, tana tuno mafarkin da ta yi wanda ya kashe mata jiki matuƙa. Mafarkin ya taɓa ta sosai, don a iya saninta mafarkin dariya bai taɓa zama alkhairi ga mai yinsa ba. Bare ita da ta ga dukkan waɗanda ke nuna mata ƙiyayya kewaye da ita suna kuka, ita kuma tana tsakiyarsa tana ta ƙyaƙyata masa dariya mai sauti, har da kaiwa ƙasa. Gefe kuma Musaddiq ne zaune shi ma dariya yake yi yana kurɓar jus. Dariya da suke yi a cikin mafarkin kamar waɗanda aka sauka musu da wahayin yinta. Haka kukan da su Momi ke yi kamar waɗanda suka rasa wani sashi na jikinsu. Antirima, Hilal, Hafiz da Husna kuwa suna tsaye rai a ɓace suna ta masifa kamar za su ari baki.
Masu sauraro, za mu dasa aya a nan, sai mun haɗu da ku a kashi na gaba. Ku kasance tare da Pinkish Lady. Sai an jima.